Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan kafa ta ɗan kullun talabijin a cikin shirinmu na Musulunci ke Magana. A cikin shirinmu na wannan mako, da yarda Allah, za mu tattauna ne akan me musulunci yake karantar da mu idan an samu rashin fahimta ko saɓani tsakanin iyali. A karatunmu na baya, mako 2 da sun ka shige, mun yi bayani akan haƙoƙan mata akan miji da haƙoƙan miji akan mata, wanda a musulunci inda za a kiyaye miji ya yi abin da ya wajaba a kansa, mata ta yi abin da ya wajaba a kanta, da wahala ƙwarai a samu saɓani ko matsala ko rashin zaman lafiya ko rashin fahimta. To amma da ke Allah ya ɗan adam cewa ajizi ne, kuma ko bayan haka Bahaushe na cewa kowa ya ce a zo a zauna, ya ce a zo a saɓa. Duk yadda tsakanin mata da miji ake zaman lafiya, ake soyayya, ake fahimta, wata rana ba mamaki za a iya samun matsala ko saɓani ko rashin daidaitawa. Tsakanin harshe da haƙora ma ana gida guda ɗaki ɗaya, amma wata rana kawai sai a samu damuwa. To irin wannan damuwar idan ta faru ba fata ake yi ba. Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya muna bayani gamsasshe wace hanya za a bi domin a warware irin wannan matsala. Sai Allah yake cewa Ƙur'ani a sunan Nisa'i: wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah ya sanya mana hanyoyi guda uku idan an samu damuwa ko rashin fahimta. Kana zane da iyalanka, matarka, ana zaman mutunci, ana girma juna, ana da fahimta, ana ɗasawa, sai kaga wani abu ya fara shigowa na rashin fahimta ko rashin saɓani ko na saɓani ko rashin zaman lafiya. Ka fara cewa ta yi ta ƙi, ko ta bari ta ƙi bari, ko don wani abu ya shigo na talauci, ko wani abu ya shigo na masu shiga tsakani annamimai, ko wani abu ya shigo na dai yau da kullum. To Allah ya ce mataki na farko, kakka yi amfani da hushin zuciya, kakka yi amfani da jahilci, kakka yi amfani da yin hukunci da ka. Allah da ya halicce mu ya tsara mana me mafita. Sai ya ce mafarko, wato Allah ya ce fa'izuhunna, a yi musu wa'azi, ku zauna kai da ita ana cikin raha, ka ce wance eh, al'amuran nan namu dai an ɗan fara samun saɓani ko kuma matsala na shiga tsakanina da ke, ba haka mun ka saba ba. Yanzu na ga lokaci ya yi kin fara canza min, ko dan kin yawan ɗaya ne ko dan menene, sai in ga yanzu ban da mutunci, ban da matsayi a wajen ki, ban sai in sa kike ko in hana ki bari ba. Wannan ba daidai ba ne. Aure ibada ne, addini ne, ana neman yarda Allah. Kai mata nasiha da wa'azi da shawarwari, ka gwada mata girman Allah ba girman ka ba. In an yi sa'a mai hankali ce, mai ilimi ce, mai imani ce, ta ji tsoron Allah, wa'azi ya ratsa ta, ya shige ta, za ta yi nadama, za ta ba da haƙuri. Kaga annadamu tawbatun, nadama tuba ne. Ta ce to da Allah ka yi haƙuri, ni ma dai gaskiya gani ni kana min kaza da kaza da kaza, ban jin daɗi ne, shi yasa ni ma ne ma kaza da kaza don in rama ko in rage haushi. To amma tunda ka fahimci abin ne bai ma daɗi ba, na yi alƙawarin zan bari. Kai ma abin da hake yi ma wanda ba ni so, wanda da ba ka yi man shi, don Allah ka daina, sai mu zauna lafiya a fahimci juna. To ai an yi wannan an samu daidaitawa, shikenan abu ya ƙare. Kuma ba a son a riƙe abun ka je ka ci gaba da yaɗawa to ai matan nan da ba ta da kirki, da ba ta da mutunci, sai ne mata wa'azi, sai da an kai kaza. A'a, ta ƙare tsakaninku. To idan an yi wannan bai yi amfani ba, Allah ya ce mataki na biyu, wahjuruhunna fil madaji'i, a yi mata hijira, a yi mata ƙaura wurin kwanciya. In ta saba shin hida ma shin hida bacci saman gado ko saman katifa ko saman tabarma, duk inda ta saba ma shin hida ka kwanta, sai ka ƙyale ta, sai ta shin hida ta gama sai ka canza wuri, ka yi transfer. In saman gado ne ka da saman katifa, in saman katifa ne ka da saman tabarma. Amma dai Allah bai yarda da wato in za a yi mata hijira ba a ce a ɗauke ta daga cikin ɗaki a kai ta wani wuri. A'a, ko kuma ka ɗauke ka tashi daga wannan ɗakin ka je wani ɗaki, Allah bai yarda ba. Daɗa balle ma ka ce kwashe kayanka ka canza gida, ko a koma wata hotel, ko ka hijira ka koma wani gari, kana Gusau ka yi Kaduna ko ka yi Abuja, ka ce kai ka mata ka hijira. A'a, ba a yin haka nan. Kawai wurin kwanciya ne za a ƙaurace mata. Ta shirya ma hida yadda aka saba, ta kaƙi hawan shahida, ka canza wata. Kuma ta san ka haka ne akan hushi ko takaici ko ɓacin rai ko abin da aka ma bai maka daɗi ba. To idan an yi sa'a daga wannan ta fahimta ta gyara, fa lillahi alhamdu. Don macen ƙwarai mai hankali ta san babu daɗi Ta shirya miji shi hada ya ki kwantawa. In kuma irin ba ta hankali ba, ba ta nadama ba, to mi ki sauka lahiya, ai mu muran da ne isko mu akai, ni kujera ce, akwai mai ciwon baki irin wannan, duk wannan bai amfani ba. To mataki na ƙarshe Allah ce ba ta da hankali, girma da lalama bai mata wadda wannan a yi mata duka. To waɗansu malamai yanzu na zamani wurin magana wai kare 'yancin mata da haƙƙin mata da menene, ana ƙoƙarin a yi wa'azi cewa wai musulunci bai da abu mace ba, ba gaskiya ba ne. Kuma koren bugun mace a musulunci faɗa da addini ne. Musulunci shi ya koya mana ya halatta a buge mata in bugun mata ya zama dole, sai shine hanyar da za ta gyara kuskurenta ko laifinta. An mata ta wa'azi bata gyara ba, an ƙaurace mata bata gyara ba, ya nuna jaka ce sai an gama da bulala. Illa malaman tafsiri duka sun yi ittifaqi cewa ba bugu wanda za a yi mutum rauni ko a ji mai ga wata gaba ba ko a canza mai halitta irin bugun kawo ka ko bugun sai an ji mata gishiri, a ba irin wannan ba. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fassara mana ya ake hijira, ya fassara mana ya ake duka. Yana cewa a cikin hadisi, wala tuhajar illa fil baiti, ka kaurace wa iyalanka sai a cikin ɗaki, ɗaki guda ake bacci kawai a canza shahida. Na biyu kuma wurin duka shi ma Annabi ya koya mana cewa ayi amidu ahadukum, ayi atamidu ahadukum an yadraba imra'atahu. Yace yanzu ɗayan ku na yin ganganci ya samu mata ta ya kama zankaɗa mata bulala ko geza ko sanda ko ice, ya kama dukanta ya ba ta kashi ya ji mata, kuma da rai ya tana neman ta. Ka san dai babu hankali, ba lissafi, ba tunani, ba sanin ya kamata. Ma'anar dai dukan kamar abun nan ne za ka ga mai gida ya so bulala ya rataye, ba yana son ɗan shi ya yi bilahi ya ba shi kashi ba ne, a yana son ɗan ya ga bulala ya tsoron lahin ne. To amma in ya kama sai an yi dukan, to malaman tafsir ce daraban gairu mubarrahin, ba duka mai canza kashi ko mai karya wani ɓangare ba ko mai lalata fata, kuma ba a dukan fuska, don nan ake ganin kyawun mutum ko rashin kyawun mutum. In an mutum damage a fuska a mai damage, to sai a dan bugi baya ko kuma can wurin kasanta. Kuma in za a yi mata duka din da dan wani abu da ba zai mata rauni ba, don dai ta gwada a gwada cewa ta ƙure ka, an kai intaha, hankulanka ya ƙure, an kai sai a yi mata hukunci. To bayan wannan mataki na gaba, in ka yi wannan duk bai amfani ba, sai Allah ya ce fab asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. To sai yanzu ɗan abin ya gagar tsakaninku, ya ci tura, an kasa fahimta, an kasa daidaitawa, to a kirawo ɓangaren mijin, a kirawo ƴan uwa ne, ɓangaren matan a kirawo ƴan uwanta, a zauna a tattauna a fahimci matsalar nan. Abun da tsakanin shi da wance an yi an yi, ya ƙi ci ya ƙi canyewa, an kasa fahimta, an kasa daidaitawa, zaman lafiya ya ƙi samuwa. Duk abin da aka shar'anta na yin wa'azi ya yi, ƙaurace mata ya yi, duka ya yi, abin bai haifar da natija ba. To yanzu a kirawo magabata su zauna su tattauna. Kuma in za a kira magabatan nan, na farko ana son a kirawo dattawa, na biyu masu ilimi, na uku masu aure, na huɗu waɗanda in sun yi hukunci da ɓangaren mijin da ɓangaren matan kowa ya yarda. To sai a zauna, kuma kada wanda ya goyi bayan ɓangaren miji ko ɓangaren mata, a goyi bayan gaskiya. In miji ada gaskiya a tabbatar da gaskiya ta, in mace ada gaskiya tabbatar da gaskiyarta, wanda akan kuskure a mai nasiha, a mai wa'azi, a mai shawara, a dawo da shi kan hanya. In kuma ƙarshe an gane zaman auren nan da ya ƙi daɗi, ba za a iya ci gaba zaman auren nan ba don akwai cutarwa ga wani ɓangare, kuma an tabbatar da ba za a iya daidaita ba, mataki na ƙarshe Allah ya halatta a yi saki. Wannan ɓangaren miji ne gaba ɗaya. Ɓangaren matar kuma in ita ce wato ta fahimci cewa matsalar na tsakaninta da miji ta ƙi daɗi, abin da yake mata na kyautatawa da mutuntawa yanzu ya zo ya canza ya sake, to sai Allah su ma mata ya ba su dama da ‘yanci cewa idan mace ta fahimci cewa mijinta ko ya basanta ko kuma ya kasa ɗaukar nauyinta, to babu laifi ta zanna da shi ta tuntuɓe shi, wane eh zamanan namu ya ƙi daɗi, in dai wani abu ne ma ina son ka yi haƙuri, in kuma haƙoƙa na sun maka yawa ɗaukar nauyi, lalura nauyi ya ƙaru, ƙila yanzu an salame ka wurin aiki, ƙila ka yi ritaya, ƙila yanzu kasuwancin ya bajja, ƙila siyasa yanzu ta gwamnatin ku ta ɓare ba a yi da ku, to wannan haƙoƙanta ta ce ta ɗauke mai, ta yahe mai, don ta sassauta mai a samu sauƙin tafiyar da rayuwa. In duk wannan ya ƙiya, to mataki na ƙarshe duk an gama bin kowace hanya bata ɓulle ba, musulunci ya yarda a yi saki. Amma sakin nan akwai sharuɗa, akwai ƙa'idojin da ba a yin saki sai an cika su. Sharaɗi na farko, ba za a yi saki ɗin nan sanda mata na cikin haiza ko nifasi ba. Sharaɗi na biyu, in za a yi saki ana cewa fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin, a zauna da daɗi da mutunci in zama zai yiwu.
In zama ya gagara ya buwaya, in za a rabuwa a rabu da daɗi da mutunci, don akwai gobe, akwai jibi, akwai ɗaya, akwai jikoki, akwai baya, akwai tarihi. Don haka in ya zama dole sai an rabu, a zauna a fahimci juna. Ko dai in ita ta gaji, ba ta son shi, ba ta ƙauna ta, ba ta sha'awa ta, cewa ne auren gana mu dai ya ƙiya, na dai gaji, ni ka yi ban iyawa, a yi hul'i, ta biya shi kuɗi ko nawa sun kai yarjejeniya, ko kaɗan ko da yawa, ta in yi amsa ta salami kanta, aure ya ƙare. In kuma shi da kai ne bai da ƙaunarta, bai da sonta, bai da iya zama da ita, hankulin shi ya ƙare, zai sallame ta. Na farko ba ta cikin haiza, na biyu ba cikin nifasi, na uku zai ba ta saki ɗaya, shine sakin sunna. Saki biyu ko saki uku bid'a ne, musulunci ya hana wannan. Saki ɗaya, saki ɗayan ma idan an kai, za ta zauna gidan mijinta har ta gama idda. Kuma kamar tana nan kafin a saki, zai ba ta abinci da abin sha da sutura da komi, sai dai ba mu'amala ta aure tsakaninsu. Sannan kuma ba za a kwashe kaya ba, za ta zauna gidan mijinta ta ci gaba da mu'amalolinta har dai ran da idda ta ƙare. In Allah ya taimaka kafin ƙarewa idda ta yi nadama ko shi ya karkato ya juyo sun ka dawo, shi kenan sai a zo a daidaita a ci gaba da zama, ya ce ya mai da mata ce, ya sanya shaidu, magana ta ƙare. In kuma an kai rashin sa'a har idda ta ƙare ba a daidaita ba, ba a fahimta ba, to mataki na ƙarshe shine zai samu mota da 'yan uwanta, ya ɗauki kayanta da aka kawo ta da girma da arziki da lalama da mutunci, a runguma ta a mashi ta gida wurin uwayenta, ya yi godiya. Wance ɗiyarku da kun ka bashi, to alhamdulillahi yau an shekara kaza an samu 'ya'ya kaza, amma ƙarshe al'amari ya yau da gobe ta yi halinta, ko mina da ajali. To ajalin nan ya zo, auren nan ya ƙare, to abin da aka yi na kuskure na baya ana fata a yahe ma juna. Lahin da ta yi shi yahe mata, lahin da ya yi ta yahe mashi, alkhairin da aka yi a gode ma juna, a yi ma juna addu'a da fatan alkhairi, a yi ma juna wasiya da nasiha, a yi fatan kowa Allah ya bashi nashi wanda ya dace da shi, a zauna lafiya. To idan aka bi wannan sai zama insha Allah ta'ala ko da ba a koma ba, to gobe ko jibi ko baɗi ko nan gaba tsakanin wannan mijin da wannan matar ana iya sake wata ƙulla hulɗa ta auratayya, don da an ka tashi rabuwa an rabu da mutunci, an rabu da daɗi, ba a rabu ana uwa ka uba ka ba, ana ɓarar da jere, ana kare gado, ana kashe kayan ɗaki, ana lalatawa, a tashi baran baran. Bayan kuma sadda kan neme ta da mutunci da lallallab da daɗin baki ka zo kan neme ta, ita ma da girma da arziki ta zaɓi ka tace ta ji ta gani sai kai. To in za a rabu wannan, a yi rabuwa irin wannan. A ƙarshe ƴan uwa, abu da ke kawo mana yawan mutuwa aure a wannan zamanin, bayan ga mu an ce Hausa Fulani mun yi kowa yawan aure a Najeriya, amma mun yi kowa yawan mutuwa aure. Duka ta Hizba matsalar aure, public complaint matsalar aure, wajen 'yan sanda matsalar aure, wajen me aka cewa a kotuna matsalar aure, yan civil defense matsalar aure. Abin da ya kawo mana yawan matsalolin aure suna da yawa, amma muhimmai daga ciki, na farko akwai jahilci, na biyu akwai talauci, na uku akwai wato zamantakewa aure ba yadda musulunci ya karantar da mu ba, na huɗu akwai rashin haƙuri, na biyar akwai lahin ɓangaren uwayen miji, ɓangaren iyayen mata. In an samu rashin fahimta ko saɓani, zaka isko uwayen miji sun yi tsaye suna goyon bayan ɗansu, uwayen mata sun yi tsaye suna goyon bayan ɗiyarsu, wanda ba daidai ba ne. A musulunci abin da ake buƙata, in miji adda kuskure a goya mata baya, a faɗa mai kuskuren shi ya gyara. In mata adda kuskure a goyi bayan miji, a faɗa mai kuskuren ta don ta gyara, don a zauna lafiya. In an yi aure a musulunci so aka yi dawoma, ya ɗore, ya haifar da amfani da sakamako, ba so aka yi yau a yi aure gobe ya mutu ba, yau a yi aure gobe ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa abin da yake abghadul halal ila Allah at-talaq, wani abin da yake halal ne, halal ne amma Allah bai son a yi shi, bai ƙauna ta, shine saki. Kuma abin da yasa aka shar'anta mana saki kawai don in ba a yi saki ba wata rana za a waye gari ana cutar da ɗayan ɓangaren guda biyu, ko ɓangaren miji ya zama cikin cutuwa, ko ɓangaren mata ya zama cikin cutuwa. Shi ko musulunci addini ne na adalci da ihsani da raba daidai da mutunta ɗan adam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkanin masu aure Allah ya ba su zaman lafiya da fahimta da sanya masu albarka, ya ba da zuri'a waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da su. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da tsaro a jihar Zamfara da Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.